Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Da zan samu dama, da zan goge bidiyon tsiraici na, in ji Safara'u. An saki Murja da Mai Shirya, ana neman Ummi Shakira da Gwanja. A yau kotun shari'ar Musulunci da ke filin hoki ta yanke hukunci ga 'yan TikTok ɗin nan Murja Ibrahim da Mai Shirya da Aminu BBC da kuma Sadiq Sharif, wanda aka zarga da kalaman batsa a dandalin TikTok. A tattaunawar da aka da lauyoyin malaman Kano, sun yi bayanin hukuncin da aka zartar musu da kuma matakin da za su ɗauka kan sauran waɗanda ake nema a Dogon Ja, Ummi Shakira da sauransu. Inda aka bayyana hatta su hoto ana jiran su gama yaran su a Nijar su dawo su masu ɗauki mataki kansu.
Ni ne lauyan da ke wakilcin malaman jihar Kano gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah kotu ta yi hukunci, kuma hukuncin shine kamar haka. Na farko, ita Murja za ta je asibitin Murtala ta ringa shara na tsawon sati 3. Sannan kuma za ta zo daga gobe zuwa jibi ta yi tuba, ta nemi yafiya, ta ba al'umma haƙuri. Ta za ta zo za ta rubuta, za ta yi ta bidiyo, za ta yi ta audio, duka za ta nemi gafara Allah, za ta nemi gafara al'umma, za ta nemi yafiya al'umma su yafe mata. So sannan kuma sai ka tafi umarnin da kotu ta yi na kan ta ringa zuwa Hizba daga ranar Litinin misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 5 kowane sati har tsawon wata 6. Daga Litinin zuwa Alhamis na kowane sati har tsawon wata 6. Sannan duk wata za ta ringa zuwa kotu tana bayani kan cewa ta je. Sannan kuma za ta ringa zuwa haɗe da shi jami'in Hizba wanda zai buɗe mata rijista, ta je lokaci kaza, ta baro lokaci kaza. Sannan kuma sai ya zo da wannan rijistar nan ya zo ya nuna a kotu. Idan ta bi wannan umarnin kuma an ga ta shiru, to kotu za ta yi mata sauƙi. Idan kuma an ga bata bi wannan umarnin ba, kotu za ta ƙara mata ma lokaci, maimakon wata 6 nan ta mai da shi fin haka. Wannan shine taƙaice hukuncin kotu.
Ga su waɗancan matasa.
Ga shi kuma Aminu BBC da Sadiq Umar Sharif da Ashir Idris Mai Wushirya, kotu ta yi umarnin da su je masallacin Murtala da ke nan Kano su shara ta tsawon sati 3.
Masar kai magana akan zuwa Hizba, me za ta yi Hizban ne? Kawai za ta kalle ne ko
A ita Hizba, hikima shine idan ta je Hizba akwai tsari da muka zauna da jami'an Hizba muka samu matsaya, za a ɗora ta a tsari wanda tsarin zai bayu ga shiriwarta, nasiha da makamantansu. Burin shine da ya kasance a ce ta gyaru.
Za a ɗinka mata kayan Hizba ne ta dinga aikin Hizba ko kuwa?
A to nan kuma sai yanda hukumar Hizba ta tsara. Idan ta ga hakan shine mafi ala sai ta yi, idan kuma ba shine mafi ala ba sai dai a yi tsari domin wanda za a ɗora ta domin ta gyaru. Burinmu shine a gyaru.
A cikin tun farko karar da aka yi akwai jerin waɗanda aka ce zakara ya ba su sa'a, ya ake ciki da su da su?
Eh, kamar su Ummi Shakira da Ragosa a Dogon Ja da makamantansu, su har yanzu ana neman su. Kamar kuma yadda kuka ji labari 442 already an riga an kama shi a Nijar, shi ma muna dakon shi, idan ya gama cin sarƙar ta can mu ma za mu zo mu ɗora tamu.
Wato abin da ya faru shine gashi yanzu an gabatar da ita ta canza da'awa, ta amsa wannan da'awar da aka karanta mata, kuma kotu ta yi mata horo. Sa'annan su ma kotu ta yi musu horo da su dinka share wannan masallaci na nan na gidan Murtala, na masallacin Murtala da ban ɗaki na tsawon sati 3. Ita kuma an ce ta je asibitin Murtala ta dinka shara da kuma wanke ban ɗakunan mutane. Mun gamsu da wannan hukunci, duba da cewa ma ta daɗe a kurkuku kuma ta daɗe tana wannan ɗin, ta daɗe tana cikin wannan hali. To saboda haka ba mu da suka akan wannan abun.
A maganganun da kai kun yi magana cewa kun janye biyu daga takardar tuhumar 'yan sanda. Ko za ka mana ƙarin bayani me kake nufi da?
Bi ma'ana wato akwai waɗanda tuhumomin da ya kamata a ce idan aka ce za a yi mata hukunci a kai, to dole kotu ba ta da wani hurumi face ta ci gaba da tura ta gidan yari. To saboda haka bisa yarjejeniyar da aka yi da ita, shi sa muka janye tukuna ƙarƙashin sashi na 125. Sa'an nan kuma muka bari aka yi mata wannan hukunci wanda kotu take da wato dama da za ta iya yin sassauci a kai. Dole za ta je, mun yi magana da Hizba kuma za mu tura wa Hizba komai, za kuma ta je Hizba, wannan ba matsala.
Yake ku ne masu ƙara, me kuke fata?
Fatan da muke cewa ta yi abin da ta yi sharaɗin za ta yi, in ba ta ba kuma za a sake kamo ta kuma a ci gaba daga wannan, shine magana.
A nan kuma a hira da Hadiza Gabon take da jarumai ne ta samu damar tattaunawa da Safiya Yusuf da aka fi sani da Safara'u, inda a cikin sinkin tambayoyin da ta yi mata har ta taɓa mata batun dalilin fitarta daga shirin Kwana 90.
Kuma da aka tambaye ta inda za ta samu dama a rayuwarta me za ta gyara, inda ta bayyana za ta goge wannan bidiyon, ta aminta ta yi kuskure. Kamar yadda aka sani ne, tun bayan abin da ya faru da Safiyan sama da shekaru 3 da suka wuce, duk wani gidan jarida da ya yi hira da ita sai ya taɓa mata batun wannan abu mai taɓa zuciya da ya same ta, wanda har da babban kafin yaɗa labarai ta BBC ma sai da suka taɓa mata batun. Amma duk irin masu wannan tambayoyi, abin mamaki ba sa yi wa jarumar da irin makamancin wannan iftila'in ya faɗa musu kusan gab da juna, wanda akalla bai fi wata ɗaya ko biyu tsakani ba. Amma na Safa kawai ake ta tattaunawa har yanzu. Shin laifin daga Safa ɗin ne ko kuma daga masu yi mata tambayar ko kuma daga masu kallo da sauraro? Dan bana jin masu sauraro ba su gaji da jin wannan batun da tsiraicin Safara'u ba, wanda kuma kullum aka yi zancen mai da ciwon sabo ake yi a zuciyarta da na 'yan uwa da masoyanta. A taƙaice ma, ya mahaifiyarta take ji, ko da yake wasu na ganin boko da wayewar zamani ta rufe kunyar. Sai dai a shawarce wacce ta yi aure bayan abin ma bata tsira da komai tsawon zamani ana tado da zancen a midiya ba, balle ita da take harkar har yanzu kuma tana zama ana ta tattaunawa kamar kullum karawa abin dogon zangon da za a manta da shi take yi. Da fatan Allah ya kiyaye gaba.
To barka jama'a, da fatan kun saurari daga bakin Safara'u, ta ce ita har yanzu jarumar masana'antar Kannywood ce. Ya kika fara, ya kika shiga harkar fim, me ya faru aka daina ganin ki a Kwana 90?
To, shirin Kwana 90 shiri ne wanda shi ne fim ɗina na farko da na fara yi, wanda na yi audition da ni da wata ƙawata Maryam, kuma na samu shiga muka yi fim ɗin. Fim ya ɗaukaka, I was very happy.
Alhamdulillah.
So coincidence ya zo ya faru na matsala da kuma ƙaddara da kuma mistake ɗina, duk da ƙaddara akwai mistake. So ya zo ya faru kuma abubuwa suka zo suka kama mutane suka yi ca maganganun mutane da sauransu, which I didn't take it personal, su Arewa 24 da suka casting ɗina out a cikin fim ɗin, but ba su magana da ni ba, shine abin da ya zafe ni. Amma cire ni da suka yi bai zafe ni ba, cause abin da na yi ko ma wani ne ya yi, it's a mistake, yeah, amma still. So kuma dalilin da ya sa mutane ba sa gani na a fim shine na ɗan ja baya da fim ɗin, cause abubuwan da suka faru na shiga hali mawuyacin hali. I was in pain. Kin gane? So da na zo na fahimci like ni a tunanina a lokacin fim ɗin ya sa abin da ya faru da ni ya faru da ni a lokacin. So maybe idan na bashi komai zai daidai.
komai zai A manta.
Yes, sai na zauna, na zauna, na zauna, an kira ni mutane da yawa in zo in yi fim, so but amma lokacin kawai eh in dan ba da gap. So sai na ga to ai fim din ba shi ya sa mutane za su dinga zagina ko kuma su daina zagina ba.
Wannan haka ne.
Ko ba haka ba? So sai na ga to why not in ci gaba da abubuwan da nake.
Tun da dai kin ɗauki masana'anta ne a matsayin Sana'a kike yi.
sana'a ce. Kuma ba ni da wani abun da nake dama, abun da na zo nake so in yi ne. So bayan haka nan na zo na yi wani fim, Ƙaddarar So season film. An fara an yi mun shooting season 1, but ba mu karasa sauran season ɗin ba, but an nuna a YouTube. So bayan wannan na yi film da Maishadda, but it's an English movie, I think, da Ali Nuhu ma a ciki, kamar scene ɗaya to two scenes. It's a flashback ne, kin gane? Sai aka sani a cikin flashback ɗin. So duk wa'annan dunna kin ga duk ba za a ce ai ban yi fim ba. Kawai dai fim ɗin da mutane suka expecting za su ta gani na, su ta gani na, su ta gani na a shi ba su gani ba. Sai kuma na zo na fara wannan sana'ar waƙa.
Haka.
To da na fara sana'ar waƙa, daɗin waƙa da sauran suka sa na ce na bar sana'ar waƙa. Mutane suka mun ca a kai, aka ce na zagi 'yan Kannywood, which ni idan 'yan Kannywood suna kallon abun nan, da Allah ku yi haƙuri, ni babu wanda ba na nufin wai na bar sana'ar ku ko wani abu. Har yau, har gobe, har jibi, har gata in mutu, ni magana 'yar fim ba zai taɓa fita daga suna. Duk wanda ya gani zai ce ai ta taɓa yin fim.
So ban isa na goge wannan abun ba, and I'm proud of it.
Idan misali akwai abu ɗayan da zaki iya canzawa, ko kuma a ce idan akwai abubuwa da zaki iya, da za a baki dama a ce yau zaki iya goge su, menene abu na farko da kike tunani kin yi, kin yi da na sani kuma kina so ki goge shi?
Video na da abubuwan da ya faru. Idan da za a bani dama in goge kuma in ba da haƙuri da mutane da abubuwan da ya faru, gaskiya ina tunanin a duk duniya bani da abun da nake so wanda ya fi wannan, in goge wannan abun, saboda a gaskiya na yi kuskure babba ba ƙarami ba, and there is no day that goes by ban yi regretting ba, saboda har yawa gobe abun yana mun ciwo. It hurts a lot, like abun da ya faru, ba ma ni abin mutane ko maganar su ba, ni personally, to me, I regret, saboda mace ce ni, zan yi aure, zan haihu. I wouldn't, ba zan so wata rana ‘ya'yana ta zo ko ‘yata ko ɗana ya zo, "Mommy, this is you," like, ko kuma wani a makaranta, kisan people suna wa mutane gori. So ba zan so like laifina ya shafi ‘ya'yana. Kuma abin da ya mun zafi da abubuwan da na sa family na suka yi going through, though ni aka fi zagi, but su ma they will feel the pain. Kin gane? Musamman mahaifiyata. Like, ina regretting sosai that I have to make her go through that. Gaskiya wannan shine abun da na yi regretting, kuma inda a ce ina da daman da zan fixing ɗin shi, I will. But yanzu ma ina ƙoƙari da mutane da suke ganin ina rashin ji, na daina. Na daina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.